Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajatil wadudi kashfil ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi. To, na yi bidiyoyi da yawa. Murya baya fita. Ka san wayoyin da na saba da su da wannan wayan daban ne. Wannan wayan babban waya ne, ni ban san kanshi ba. Komai na sha juyi. Application namu wanda na saba da shi, shi application nashi daban ne. Ka gani? Sai shi, sai nashi. To ni ina na san kan wannan wayan. To wayan ne aka kawo, wanda ya kawo mun na gode. Ina gaida Khalifa na fada Kano, Sanusi Ano ɗan amana. Sanusi Ano ɗan amana. Sanusi Ano ɗan amana. Allah ya bar mu tare. Katsina, sarkin mawaƙa ba. Ina gaida ka sosai, ina gaida iyalinka. Alkawarin ban manta ba. Allah dai bai haɗa ni in ganka ido da ido ba, ina so mu haɗu in ganka ido da ido. Ɗazu na yi bidiyo, bidiyo ɗin bai fita da murya ba. Na yi magana kan dorinar ruwa ne. Ka gane? Haƙorin dorinar ruwa, haƙorin shi idan ka kafe mutum da shi, ko kai shashasha ne, in ka kira sunan mutum ka kafe mutum da shi, in ba kai ne ka cire ba, mutumin ba zai ƙara zama abu ba har ya mutu. Yana da harce. Harcen idan aka cire maka harcen, ka samu harcen dorinar ruwa, in ka samu harcensa, harcen yana yanka mutum ai. Harcen dorinar ruwa. In ka rubuta Janna Majila, idan ka rubuta Janna Majila a jikin harcen, sai ka shanye harcen. In ya ɗan sha ruwa dai ya ɗan bushe, ka ce a soya maka ka ci. Mai gida, ko ɗan da za ka haifa nan gaba, in ka haifu, in Allah ya so ya yarda, ba zai zama talaka ba, Allah zai baka buɗi. Gashin bakin shi yana yanka mutum kamar reza. Ka san za ka aske, ya za ka yi aske? Za ka nemo wuƙa ne. Reza baya askewa. Wuƙa mai kaifi da shi za ka cire. Idan ka cire ka daka shi. Idan ya yi laushi ka nema gwangwami ka juya cikin gwangwami. In ka juya cikin gwangwami, in kai soja ne ko police ko kuma dai kana aikin gwamnati ko kai gwamna ne, za ka roƙi Allah ne, ni ina cikin abu kaza. Ina so duk wanda na gaya magana ya yarda. Ina so matsayin da nake ciki ko da na yi takara in ci. Ina so duk wanda ya ganni, ya ganni da kwarjini. Ka ɗaura kan wuta ka bari ya ƙone da kanshi sai ka saukar da gwangwani. Mai gida, tun a ranan za ka fara gani a ikon Allah. Ka gane? Hancin shi, hancin shi, hancin dorinar ruwa, hanci wanda yake numfashi da shi ai akwai abu ƙarami yana rufe hanci. Idan ya fito shan iska sai ya buɗe. To hancin dorinar ruwa haka. Idan ka samu hancin dorinar ruwa, mai gida, za ka shiga wuta za ka fita. Kamar wanda ake harbi ko kuma a ce ana sara suka ko kuma a ce ana yaƙi. Allah zai sa ka saɓani ne. Wuta ba zai same ka. Ya za ka yi da shi? Za a yanka maka shi, ban da ƙashi, iya hanci. Ka ƙona shi idan ya zamo toka sai ka saka a mai. In ka saka a mai, man kitsen dorina, a cikin kitsen dorinan za ka saka. Zan zo in gaya ma kitsen. Kitsen dorina, a cikin kitsen dorina za ka saka ka kwaɓa. In ka so ka sa turare. Idan za ka zo ka fita ka je gun yaƙi ko kuma ka ji ana yaƙi sai ka shafa jikinka ka fita. Wallahi mai gida, duk ɓarnan da ka yi a waje ba zai yi ba. In ko wani ya saita ka zai harbe ka, zai mistake. Wannan na yi wa mutane da yawa. Kar ka ce na yi maka aikin akwai tsada. Gaskiyan zance. Kitsen dorinar ruwa yanzu idan ka yi targaɗe ko da ya kai shekara nawa, in ka samu kitsen dorina na asali, ka ƙona shi ya ƙonu, ka ringa shafawa wurin da ya targaɗe ko kuma wurin da ya gauce. Shi yana shiga cikin ƙashi. Naman da ya tsiro zai gautar da naman zai mayar da ƙashinka. Ni na gaya ma mai gida, babu shakka.
Fatan dorinar ruwa, fatan shi. Za ka nema fatan, ka san fatan yana da ƙarfi sai da gatari. Ka yanka shi da gatari, ka daidaita shi da kuɗi ₦1,000 ko kuma ₦500. In ka daidaita shi da shi, sai ka nemo gatari har yanzu shi da kuɗin ka yayyanka su ka sassara su tare. Ba ka sassare shi tare ba, sai ka nemo wani tukunyan laka ka sa su a ciki. Ba ka sa ciki ba sai ka ƙona, ka ɗora kan wuta kawai ka bar shi. Yana ta ƙonewa yana hayaƙi, kar ka kula shi. Ka tabbatar ya yi hayaƙi sosai sosai ya yi hayaƙi. Sai ka rubuta kai fashe jamuka, kai fashe jamuka ƙafa 100. Sai ka juya ruwan rubutun kai fashe jamukan a ciki, za ka ji ya yi wani ƙara, ƙaran kar ka kula shi. Idan ya kai minti 30 sai ka tsiyaye ruwan. Ruwan da ka tsiyaye sai ka saka ruwan a gora. Ka nemi turare kala shida ka ringa shafawa. Wancan abun da ka saka tukunyan ka jefar da shi da tukunyan duka. Mai gida, za ka zama malami wanda ka hau motar nan yau gobe ka hau wancan. Billahillazi ni na gaya maka. Baya canjuwa, baya canjuwa. Aikin nan yanzu ka ce na yi maka garin da kake, sai ka kashe kuɗi da yawa. Saboda me yasa? Kayan ne kafin a samu sai ka biya. Wanda zai je ya kawo maka sai ka biya shi. Wanda ya je ya harbi sai ka biya shi. Transport, ka gani? Sai sa aikinmu yake da tsada. Wanda farfaɗiya yana damun shi. Farfaɗiya, shi bai da aiki sai farfaɗiya. Karfasa ne yake yi. Amma me za ka yi? Karfasa mai rai fa, karfasa mai rai kar ka kashe. In kana so farfaɗiyan ya barka ko ya bar yaronka, karfasa mai rai za ka nema sai ka kunna wuta sai ka saka a ciki. Ai zai ringa karkarwa a cikin ruwan yana tsalle, yana karkarwa, ka bar shi har ya mutu da kanshi ya ƙone. Idan ya ƙone ka bar shi ya ƙone, ya ƙone ya zama toka. In ya zama toka zai zama baƙi ƙirin. Idan ya zama baƙi ƙirin sai ka ɗauka ka goga shi ko ka saka turmi ka daka da ƙashin gaba ɗaya. Sai ka nemo man mesa ka kwaɓa shi. Da daddare in yaron zai kwanta sai a shafa mishi a kan shi, iyakan gashin kan. Idan za a zo a shafa mishi, an fi so a kasance bai yi aski ba. Sai ka shafa mishi a kan shi kullum, a shafa mishi a kan shi kullum, a shafa sati ɗaya ka dakatar. Billahillazi farfaɗiya bare ƙara faɗar da shi ba. Ina ba da fatawoyi mutane suna mantawa ne. Bidiyoyin nan da nake bayarwa ba wai bidiyoyin wasa ba ne, bidiyoyi ne wanda Allah ne ya sa ni na yi. Saboda me? Mutum bai san ƙarshen shi ba. Ni ka samu irina. Ban ce ba za ka samu ba, zai yi wuya saboda hassada ba amfani. Hassada ne bai da amfani. Duk yanda ka yi hassada bai amfani. Wayanda suke zuwa nan Borno ba sa samu na ruwan ambaliya shi ya cire ni a inda nake. Na je na kama wuri daban. To za ku yi ƙoƙari wanda suke nema na ku shiga TikTok. Lamba na yana rubuce a jikin profile na. Shi kaɗai ne lambar da muke WhatsApp, shi ne lambar da muke kiran mutane da shi, ana kiran mu da shi. Wanda suke kwaikwayon mu ko suna muku ƙarya, wannan tsakaninku da shi ne. Saboda za ka iya cewa za ka zo don ni ka haɗu da wani ya rinjaye ka, ka je ya ma aiki. Wannan Allah ne ya haɗa ka da shi ko ba haka ba? Ni aikin ma bana so saboda ina shan wahala. Ka gane? Duk lokacin da ka ji malami ya ce aikin ma bana so, ka san ya tara. In bai tara ba shi zai ringa neman kwastoma ko ba haka ba? Mai gida ni alhamdulillahi wa shukura. Allah ya ce mu gode mishi ko da yaushe. Idan kana so yanzu wuta ga wuta, ka ringa sa hannunka kana ɗiban wuta. Wasu suna ce sirifai, sirifai suna yi amma gaskiyan abun bari in gaya ma. Siddabaru ne mai sauƙi ma fa bai da wuya. Ka san kwaɗo arjaja mai dogon ƙafan nan? Ka san shi? Kitsen shi.
Kitse.